Kamar yadda Auta MG Boy ya alkawarin cewa zai saki album ɗinsa na shekarar 2023 mai suna Sai Ma Ranar. To tabbas kuwa, domin kuwa wannan zance ya tabbata, kuma Auta MG Boy ɗin zai saki album ɗin nasa ne a ranar 1 ga watan Fabrairu na shekarar 2023, inda ya wallafa wasu waƙoƙi zafafa har guda 10 wanda suke so mun taɓi a shafinsa na sada zumunta na Instagram. Kada ya kamanta, idan yau ne farkon zuwan kwanan tashar ta mai albarka, wato Nasara Plus, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ke da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa liking akan wannan bidiyon. Mun gode. Fitaccen mawaƙin soyayya kuma jajirtacce, sannan kuma gwani, haziki, fasihi, mai ɗumbu da kuma tarin basira a fagen waƙe-waƙe da kuma tsara kalamai na soyayya a cikin waƙoƙinsa. Wannan mawaƙi ba kowanne ba ne illa Auta MG Boy. Auta MG Boy ya yi waƙoƙi da dama, wanda kuma ya saki albam ɗinsa mai suna Garin So a shekarar 2022. Inda Auta MG Boy a irin basirarsa da kuma dagewarsa da kuma riƙo hannu biyu da yawa masoyansa, ya ga cewa ya kamata ya jajirce kuma tsaya tsayin daka, ya ga cewa shi ne fara sakin albam a wannan shekarar da muka shigo ta 2023, inda ya yi wa wannan albam ɗin nasa laƙabi da Sai Ma Ranar. Wannan albam na Sai Ma Ranar shine albam na farko a kaf ilahirin mawaƙan da suke cikin masana'antar Kannywood, wanda mawaƙi shahararre, mashahuri, fitacce, jajirtacce Auta MG Boy ya rangada wasu falla-falla fitattu zafafa waƙoƙi masu daɗin gaske. Wani album yana ɗauke da waƙoƙi da yawa wanda na soyayya ne, sannan kuma na tabbatar da cewa za ku ji daɗin waɗannan waƙoƙi wanda Auta MG Boy ya zuba. Domin kuwa waɗannan waƙoƙi suna haɗe da citta da kuma sauran kayan ƙanshi wanda suke sawa waƙa ta yi daɗi ƙwarai da gaske na soyayya. To Auta MG Boy ya wallafa wasu waƙoƙi zafafa guda 10, inda ya yanko wasu 'yan mintuna ko kuma wasu 'yan sakanni daga cikin waƙoƙin, wanda ake kiran hakan da somin taɓi. Wanda Auta MG Boy ya wallafa wannan waƙoƙi a shafinsa na sada zumunta na Instagram, wanda ya ɗan sa masoyansa su ɗan ɗanɗana kuma su lasi zumar daɗin waɗannan waƙoƙi kafin albam ɗin ya fito. Kuma bayan ya wallafa waɗannan waƙoƙi a ƙasan albam ɗin nashi, Auta MG Boy ya yi rubutu kamar haka, inda Auta MG Boy ɗin yake cewa kamar haka, inda ya wallafa wannan rubutu a shafin nasa na sada zumunta na Instagram, inda yake cewa: "There is almost little time left. What you are going for comments to you. Thank God. I feel happy every time I see my fans are proud of me, and I'm also proud of you. Thank you." Inda kuma ƙasa ya ƙara da cewa wannan shekarar zan yi aiki tuƙuru domin ku masoyana, ni naku ne. Tabbas Auta MG Boy ya gawurta, sannan kuma ya shahara, sannan kuma ya cika cikakken mawaƙi mai riƙe masoya da kyau, ya musu riƙo na gamgam katamau, domin kuwa da masoya suke takama, sannan kuma suke alfahari masu jin waƙoƙinsu. Ku kasance da mu a wannan tashar ta mai albarka Nasara Plus domin samun wayannan waƙoƙi na album ɗin Sai Ma Ranar ɗaya bayan ɗaya da zarar Auta MG Boy ya saki wannan album ɗin. Sannan kuma za mu dinga kawo muku labarai da kuma rahoto a abubuwan da suke faruwa a waje da cikin masana'antar Kannywood da sauran labaran duniya. Mun gode, sai ma da ku a bidiyon na gaba. Bisalam.